Hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ma'abocin wannan farfajiya mai albarka da sauran dukkan yan uwa da suke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Muna ƙara godiya tabaraka wa ta'ala bisa baiwarsa da baiwarsa da ya mana, wanda kuwa take yi tana mai daga wannan sai wannan, daga wannan sai daga wannan yini mun shiga cikin wasu kwanuka guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake mana bayani cewa ma min yawmin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah wa azam darajatan inda Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a yinnan shekara gabaki ɗaya babu wani yini da yin aikin kirki a cikin wannan yinin, aikin da zai soyuwa mafi girman daraja da karbuwa a wajen Allah irin aikin da aka yi a wayannan kwanuka guda 10. Wayannan kwanuka guda 10, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa babu wani yini a shekara da ya kai darajar su. Duk wani yini da za a yi a shekara ga baki ɗaya, babu wani yini mai girman daraja da gwabin lada da aiki a cikinsa yake mafi soyuwa a wajen Allah irin wannan. Har an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya rasu walal jihadi fi sabilillah, har yaƙi ma cikin ɗaukar Allah, cikin ɗaukar addinin Allah bai aiki a cikin wannan kwanakin guda 10 ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walal jihadi fi sabilillah, ko jihadi bai kai darajar yin aiki a cikin wayannan kwanakin ba. Ku duba matsayin jihadi, ku duba matsayin yaƙi, amma manzo Allah ya ce ko yinsa bai kai ladan da zaka samu in kai aikin kirki. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai mutum ya tafi yaƙi, ya tafi da kansa da dukiyarsa gabaki ɗaya, ba wanda ya dawo, shi bai dawo ba, dukiyar ba ta dawo ba, ya shahada a can, to shi ne zai yi daidai da wanda ya yi aikin a wayannan kwanaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aksiru bihi at-takbir wa at-tahlil wa at-tasbih, ku yawaita yin tasbihi a cikin wayannan kwanaki, ku yawaita yin tahlili la ilaha illallah a cikin wannan kwanaki, ku yawaita yin takbir dukkan ibadu, musamman azumi a cikin wayannan kwanaki, musamman sadaka da duk wani abu da yake mai kirki, tunda a matsala ta yi al'amalin salih, aikin kirki. Ku sani cewa darajar wayannan kwanaki ta kai Allah tabaraka wa ta'ala da su cewa wal fajr wa layalin ashr. Malamai sun yi tattaunawa da kai kawo a cikin shin kwana 10 ƙarshen ƙarshen shi ya fi daraja ko kwana 10 farko na Zulhajji shi ya fi daraja. Wancan ana duba irin abubuwan da Allah yake saukowa na rahama da albarka a ciki, da kuma a ciki ne da daren Lailatul Qadar yake. A nan kuma ana duba cewa a cikin wannan kwana 10 akwai ranar Arfa, a cikin wannan kwana 10 akwai yawmun nahar. Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna fifikonta da darajarta da ɗaukakarta a cikin dukkan sauran kwanaki. Kuma shakuntun da manzo Allah ya yi na cewa babu wani yini da ya kai darajar wayannan ya nuna cewa sun fi na 10 ƙarshen Ramadan. Amma wasu malamai sun yi ta'adili na cewa a'a, darare shine na Ramadan ya fi, ba yini na Zulhijja ya fi. Yini daga hudowar rana zuwa faɗuwar ta, wayannan kwana 10 to sun fi na ƙarshen Ramadan ba daraja. Amma.
Ba darare saboda daren Lailatul Qadari a ciki, to su kuma darajar su ya fi na wa'innan kwanukan Zulhijja. Yan uwa, mu dage, mu tsaya, wannan gwaggwabar rahama, wannan gwaggwabar lada, wannan gwaggwabar wato a gwanjo da Allah tabaraka musamman rana yawmun nahar. Allah sallallahu alaihi wa sallama a yau babu wata ibada da mutum zai yi ai so wata ibada ta ƙara wa mutum kusa kusa Allah irin ya layya. Duk wata kowace irin ibada ce, darajarta da ladanta bai kai yin layya ba. Layya ta kai saboda mahimmancin da matsayinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu satan an yudayyi fa lam yudayyi fala yaqrabanna musallana. Duk wanda Allah ya bashi ikon yin layya amma ya ƙi yin layya, manzo Allah ya ce idan mun fita masallacin idi kai ya biyo mu, ya san cewa ba ma tare da shi. Wajibi ne sai mai ƙarfi, hatta kai malamai suna cewa in rigarka za ta sai rago, sai da rigarka ka sai ragon layya, saboda muhimmancinsa da matsayinsa. Ba mu sani a irin wannan kwanuka yan uwanmu alhazai suna cin cikin ibada, suna cikin kai kawo wajen ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna cikin kai kawo wajen yin dawafi, suna cikin kai kawo wajen yin sa'ayi, suna cikin kai kawo wajen daudala a cikin rawdar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ma baina baiti wa munbari rawdatun min riyadil janna. Duk wanda ya shiga wannan wajen ya shiga. Babu wani waje a duniya da za ka shiga a ce ka shiga aljanna sai ka shiga rawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka samu kanka a nan, to ka samu kanka a aljanna. Allah muna roƙonka don matsayinka, don girmanka, don darajarka, don ƙarfinka, don buwayenka, don karancinka. Allah ka yadda a fannin ta bana a yi ta lafiya a gama lafiya. Allah ka yadda dukkanin alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya su da iyalansu lafiya. Muna roƙon Allah a cikin irin wannan kwanuka masu girma masu daraja, halin da muke ciki a Najeriya na tsanani, na kunci, na damuwa, Allah ka yaye mana. Allah ka musanya mana da yalwa, Allah ka musanya mana da wato da abin da yake wadata da jin daɗi, ka ɗauke wannan kunci, ka ɗauke wannan talauci a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi riko da hannayen shugabanninmu, Allah ka ba su akan daidai, Allah ka hana su yin tuntuɓe, Allah ka hana su yin abin da zai zama kuskure ne, ka riko da hannayensu, ka ba su mashawarta na gari a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khadimin Nabi ne yake shirya wannan taro a dukkan Litinin. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yalwata arzikinsa, Allah ya bashi haƙuri da juriya a cikin ibada. Mai taimaka masa ma wasu mai alfarma Alhaji Munzali, Allah ya karfafe shi a cikin hidima, Allah ya buɗe kirjinsa ya ba su juriya da haƙuri a cikin ibada. Sauran dukkan malamai da suka yi da wannan waje ya saka musu alkhairi. Allah ya ba mu ladan da ake samu a wannan waje a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.